Ka ta Habibu. Ba na son wannan magana da kake faɗa. Wallahi, wallahi, wallahi idan hakan ta kasance, sai dai uwarsa ta haifi wani.
Haba Aliyu, har ka sa na tuna da wani hadisi da yake magana kan cewa ma taraktu ba'di fitnatin daru alal rijali minan nisa'i. Manzo Allah ya ce ban tafi na bar muku wata fitina da za ta samu maza ba idan ba mata ba. Lalle kai fatan ka kasance daga cikin wannan mutanen. Me zai hana, Aliyu, ka raba rayuwarka kashi uku? Kashi na farko, ka bar shi wa karan kanka domin neman halak ɗinka. Duk abin da za ka yi, sana'a ka ta kasance halak kake nema, Aliyu. Kashi na biyu, ka ɗauke shi ka mai da shi ɓangare ne na sanin Ubangijinka, kamar ta hanyar sanin abin da ya kama da tsarki da kuma sanin tauhidi. Ɓangare na uku kuma, sai ka bar shi akan rayuwarka, kamar karatun boko da kuma abin da ya yi kama da haka, domin rayuwarka ta inganta. Bai kamata a ce kawai ka tattara rayuwarka ba ɗaya ka mai da shi a ɓangaren soyayya ba. Ya kamata a ce don Allah ka gyara.
Gaskiya ne Habibu, na gode da wannan wa'azi da kamma. Amma ka sani har yanzu akwai dami a akala.
Aliyu kenan, duk abin da za ka yi ka dinga tunani akai kuma ka sauƙaƙa shi, ka sassauta wajen yin shi, kar ka tsananta, ka yi komai cikin nutsuwa, ka kiyaye da Allah. Ni gashi nan ma har ka sa wannan nazarin da karatun da na samu a makaranta yana so ya gudan mun. Na ka bari in barka a nan in samu in tafi gida, saboda kar ka sa karatun da na samu shi ma ya gudu. Na ka sai an jima ko?
Sai yayi Habibu, Allah sa mu dace.
So amin amin amin, sai an jima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما
Babata.
Ana alaikum salam.
Sannu da gida.
Sannu da zuwa.
Ana nan ana ta karatu?
Wallahi muna nan.
To yayi kyau. Allah ya taimaka.
Amin.
Ina babar taki ne?
Wallahi tana cikin gida.
Akwai wani abu da kuka ɗan dafa ne a gidan?
Kai da ya kan baba, kai da ya kamata ka kawo mana, kuma sai ka ce akwai abin da muka ci muka rage.
To, ni ba na gida ba? Eh babata. Ai ke ce za ku ɗan samu abin da ku ɗan dafa ko ya ne da ku ɗan rage dai. Kuma a ɗan kawo min ɗan taɓa ko? Inda kin ga dai wannan karatun da yake yi ko da yaushe. Wallahi ba ƙaramin birge ni yake yi ba. Kuma abin da nake so da ke, kin gane ko? Ki ci gaba da yi. Don wannan karatun da yake ya kai munzalin da yake ko da yaushe zan ganki. Wallahi tallahi ni da kaina ina samun ƙarfi a jikina, ina samun nishaɗi a cikin wannan karatu. Babata, in za ki mai da hankali a wannan karatun, to ni kuma na miki alƙawari ba abin da ba zan iya miki ba. Saboda haka ki ci gaba. Ƙara ƙoƙari kuma shine zai ban ƙarfin gwiwan taimaka miki dukkan abin da kike so. Kin ji ko? Kin ga ke rayuwarki ba ruwanki da ƙawa, ba ruwanki da yawo. To hakan da yake yi shine yake sa ko da yaushe ke ƙara shiga zuciyata. Ki ga cewa komai da komai ya ga ina taimaka miki. To kuma hakan ya zamanto cewa kin zage dantse a kan shi wannan karatun, to kuma shi zai sa in taimake ki. A ci gaba, kin ji ko? Bari in tashi in shiga.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم. Baba, dama akwai wata magana da nake so na.
In ce ko lafiya dai?
Lafiya ƙalau. Dama a makaranta ne aka ce mu kawo wasu littattafai. Na farko tajwidi na uku, sai kuma muktasar na biyu, sai kuma
Sai kuma me?
Alƙawarin da ka mun.
Babata kenan. In dai wajen alƙawarin gunki ne, na san dai ba kya mantawa da wannan. To amma kin san abin da ya faru ne? Kin san na tafi. Da daddare insha Allah in zan dawo gida, zan fito miki da shi ko? Kin ji ko? Ki mai da hankali fa a karatun nan. Kin san kin gaya min cewa kina so ko?
Ha? Ya malam. Ina yini?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, malam.
An lafiya?
Lafiya kalau, malam. A, da malam kana shigowa makaranta da daddare?
No, ba na shigowa. Na dai zo ne saboda shirye-shiryen exam settings naku.
Ban gane ba, malam.
Ina so ka sani cewa next week, God willing, za ku fara exam, saboda haka ka kasance cikin shiri.
Okay.
Saboda haka kasance cikin shiri, cikin jajircewa, ina fatan Allah ya ba ku sa'a.
Amin malam, nagode.
Ni zan wuce. Madalla. Ni zan shige.
A malam, bari in je in taka ma.
Na gode. Na gode. Yeah, lest I forget. Ina da wani tsaraba da nake so zan baka.
Na'am malam.
This is the area of concentration. A gane? This is where you are going to concentrate on your exam wanda zai fito next week din.
Na'am malam.
Saboda haka ba za ka samu matsala ba idan har ka sa hankalinka a kan da za mu sai ta jarrabawa ku. Ina fatan ba za ka samu matsala ba insha Allah.
Ya malam, da na so a ce na tsaya na yi research mai faɗi kan wannan jarabawar. Amma ganin nake ne base akan wannan ba zan samu in yi research mai faɗi ba ta yadda zan zama babban lecturer kamar ka ba. Shine.
Ai zama babban lecturer kamar ni abu ne ƙarami. Za ma ka fi ni ma idan har ka so.
Na'am malam. Na'am malam.
If only you wish. All you require is just that. Kawai make sure you read hard, then expand your, ka gane, ka expanding ɗin wani ɗinka, research naka. Ba wai kawai ka je library ba, ka gane, karatu a ka yi faɗaɗa bincikenka. Dan ka zamto kana cikin kasance mai jajircewa. Ka gane ai, ka gane. Saboda haka all those things are just minor things. You get yourself beyond me.
Na gode malam.
Ka gane ai.
Mu je gada na ga dare na yi.
To shikenan.
Assalamu alaikum, malama.
Amin alaikum salam.
Barka dai.
Barka, amma lafiya?
Eh, lafiya ƙalau. Amma dan Allah idan ba laifi ko zaki bani dama ne magana da ke?
Kai ma ka san bai kamata ka tsare ni akan hanya ka ce za ka min magana ba.
Haka ne. Amma idan ba laifi ki bani dama ne magana da ke mana.
Kai ma ka san ko a tsarin addinin Musulunci bai kamata a ce ka tsare ni akan titi za ka min magana ba. Amma inda dama za ka iya zuwa gidanmu, ni dai ka ga tafiyata.
Kinga. Kinga malama.
Kurman so,
Sauri zan na faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum al'ummar ƙasa Najeriya. Yau kuna tare da Nasiha Film Production Sabo Ibadan tare da sabuwar hanyar su ta tallata muku kasuwancinku a ƙasa baki ɗaya. Kai ba mu tsaya a nan kaɗai ba, ina ma'aurata ko kuma masu son waƙoƙin suna ko kuma na birthday ɗin 'ya'yansu. Haka kuma ba mu bar 'yan siyasa a baya ba domin tallata ɗan siyasa ko kuma waƙoƙi na sarauta. Ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Haka kuma kuna iya ɗaukar ɗan wasan Nasiha Film Production domin nishaɗantar da ku a wajen taron bikinku ko suna. Ga masu buƙatar kayan DJ, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Ina mata da maza masu ƙananan kasuwanci na cikin gida, ku zo Nasiha Film Production domin tallata kasuwancinku. Ina masu sanya bidiyon waƙoƙinsu ko na komedi ko taron biki, ku zo Nasiha Film Production Sabo Ibadan. Domin neman ƙarin bayani ku nema mu a lambar waya kamar haka: 09033191904. Sannan ku sani Nasiha ta ku ce, mu mata mu ce, sai mun gan ku.
Ku ne 'yan Nasiha Film Production na garin Sabo Ibadan, duka mu muna yin murna, gashi nan mun yi harama a bikin ango amarya, ango amarya.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku, a sha kallo lafiya. Kai, Salisu, wai ina za ka kai ni ne? Tun ɗazu sai tafiya kake da ni. Mun kasa zuwa inda za mu je. Nama fa kawai na ce maka ina buƙata.
Abokina, ka kwantar da hankalinka, ba dai nama ka ce kana buƙata ba? Yau zan kai ka inda za ka samu naman da zai gamsar da kai fiye da naman da ka saba ci a kowace rana.
Salisu kenan, a yi dai mu gani.
Kana musu ko? Haka ne ma na musa a wata rana, amma dai gayi nan ma mun ƙaraso wajen. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barkanku da zuwa Junefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan. Da me kuke buƙatar mu taimaka muku? Ina so ka faɗa min da me da me kuke da? Muna da kaji na musamman domin tarbar baƙuwar amarya zuwa ɗakin aurenka. Haka kuma muna da kifi na musamman wato tarwaɗa domin samun gamsuwarku. Ga naman rago haɗi da nama mai ƙuli-ƙuli wato tsire. A kusa da su ga gizzard. Haka kuma ga kaji half half da muka tanada domin masu ƙananan ƙarfi. Kai, duk a ɗan ƙaramin wannan wajen?
Ai ba su tsaya a nan kaɗai ba, suna da ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su iya tura su zuwa taron birthday ɗinka ko suna ko kuma biki ko kuma wani shagali naka da ka shirya domin nishaɗantar da 'yan uwa da abokan arziki. Kai dai ka garzayo zuwa Junefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan.
Haba ɗan uwa, me tabbacinka akan wannan abubuwa da kake ta faɗa? Tabbacin shi ɗaya ne, don haka ga wannan ka ɗanɗana don ka tabbatar kai ma da kanka. Shikenan, bismillahir rahmanir rahim. Wai shin da Allah in tambaye ka, wai shin kaza ce ka bani ko tsiren ne ka bani?
Ya kake santitin yanzu? Ai wannan tsiren ne, ba a ma zo daga kazar ba.
Kai, ka ce min wani naman sai Jamila su ya da Allah in tuna min sunan wajen nan naku.
Kawai ka ce Junefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan, ko kuma ka neme mu a wannan lambar wayar.
Naman da daɗi ƙwarai, ga ɗanɗanon ya fito. Junaifa Suya mu ne muku jinjina 'yan uwa.
Gaskiya ne, wani aikin sai Junefa Suya, saboda ƙwarewa wajen tarbar kwastomominsu haɗi da tsaftace wajen aikinsu. Junefa Suya, gatan al'umma.
Naman da daɗi ƙwarai, ga ɗanɗanon ya fito. Junaifa Suya mu ne muku jinjina 'yan uwa. Bismillah Allah ka taimaki lamarinmu, roƙo nake yi ka ɗaukaka kamfaninmu, jama'a da dama su gano ba kamar mu, Allahu sarki ka amsa rabbi nai godiya. A
Dama wai ina so ne in tambaya akan cewa idan ina so in zama babban lecturer, wata hanya zan iya bi don in zama babban lecturer?
Za ka iya zama babban lecturer, amma kafin ka zama babban lecturer kana buƙatar wasu matakai guda huɗu.
Na'am malam.
Na ɗaya, kana buƙatar addu'a kan ƙudurinka kuma Allah ya baka sa'a.
Na'am malam. Na'am malam.
Na biyu, za ka yi focus akan vision ɗinka na zama lecturer ɗin.
Na'am.
Then thirdly, kana kamar yadda na gaya maka the other time cewa ka expand ɗin bincike, faɗaɗa bincike yana sa mutum ya san abubuwa da yawa.
Na'am.
Then lastly, focus on your future. Ka gane, focus on your future, the academic program will be okay.
Na'am malam.
Ka gane, ina fatan Allah ya ba da sa'a.
Amin amin malam, na gode. Gaskiya zan iya ƙoƙari na malam don in dage a ɓangaren karatu ko don in zama babban lecturer.
Allah ya ba mu sa'a.
To amin amin malam.
Ah, Malam Sale.
Ya Bello.
Assalamu alaikum.
Daga ina haka? Wa alaikum assalam.
Wallahi daga nan masallaci nake. Me kake yi haka? Assignment?
Wallahi assignment. Jiya ban samu na leƙa makaranta ba. To da na je yau ake ce ma ai malam ya ba da assignment. Kuma assignment ɗin da zafi. Shi yasa nake ƙoƙarin na gama yau, gobe in na shiga na yi submit. Na ganka cikin fara'a da jin daɗi. Ko dai wata aca ce ta samu?
Sale, ka bari kawai. Na fito daga nan masallaci sai na haɗu da wata yarinya a nan masallaci, a nan daidai kan kwana. Kuma yarinyar ta yi matuƙar birge ni.
To me ya tafi?
Kuma na yi matuƙar mamaki kalaman da na ji a gurin yarinyar. Domin na so na tsaye da ita amma ba ta tsaya ba. Kuma ta ce min sai dai in same ta a gidansu.
A gaskiya.
Sai dai na same ta a gidansu in ina son ganin ta.
Da haka tsarin 'yan matanmu yake, to ba za a dinga samun matsaloli ba. Wannan shine gaskiya a addinin Musulunci. To kai, za ka yi irin ɗabi'unku ku na 'yan zamani ne ka fece ko kuma za ka je ka kai kanka?
Kai, Sale, ba ka ganewa ne. Ina gaya maka yarinyan ta burge ni, ina son ta ne. Da gaske nake fa.
Wannan burgewa burgewa ne, kowa zai iya cewa ya burge.
To ina son ta, ina son ta, ina son ta.
So so ne, amma ka leƙa gida. Shi ne kawai.
Zan je. Ai tunda ta ce in je gidansu sai na je. Kai ma ka san ina son aure ta.
Dama haka ake, daman ka gaji jibe ka duk fara ba komai. Ya maganar makarantar ne?
Amma dai ai ka san bai shekarun ka ba ko?
Wallahi, to ba komai a rufe wannan.
To shikenan, gaskiya ni ma assignment ɗin da na ga kana yin nan sai na tuna da akwai assignment ɗin da ya kamata a ce mun yi shi. Dai ba gobe za mu yi submitting ba, amma duk da haka zan yi ƙoƙari in je in yi nawa yau ɗin nan.
Ai, ku ƙa'ida ku read and pass ne. Ba ruwanku da assignment.
Ai ka san da yake ba department ɗaya muke ba.
To ko ina ne ya kamata a dinga karatu ana bin ƙa'idoji, a yi assignment, a yi test. Ka je ka ƙara shi.
Kaga, bara na ƙarasa gida na je na duba nawa ni ma assignment ɗin insha Allah.
Allah ya ba da sa'a. In ba za ka iya ba ka nuna ma.
Ka nuna mun?
Eh. Sai an jima.
Shikenan, okay, to shikenan.
Sai ma haɗu.
Salamu alaikum.
Baba, Ya garin ne?
Baba, ya kai ne? Baba, ya ake?
Me ke motsi?
Wallahi wani zance ne da ni ne baba. Wata yarinya, wannan yarinyar da suke yawo tare da Khadija wadda suka taso daga makaranta yanzu. Wallahi ita ce wato na gani, ka san yarinyar nan Ummi tana burge ni ne. Kawai take yi. Amma ka san me? A ranar ɗan shiga nan kasuwa in na dawo za mu yi zancen, zan sake ma zancen gaba ɗaya.
Ok, ba damuwa, dawo lafiya.
Kenan baba.
Namijin duniya.
Kurman so ne ya kama min zuciya ta da sauri ya zanna faɗa.
Ni ne Gata, laƙabina shine Zunzun. Duniya a hannunmu take. Ban taɓa neman wani abu na rasa shi ba. Ina fatan ke ma za ki bani haɗin kai. Ki amshi soyayyata domin za ki huta.
Sai dai ina da tsari akan mijin da zan aura. Na farko sai ya kasance malami. Idan ba malami ba, ko ya kasance ɗalibin ilimi. Wanda ina ka baro karatu, ina za ka karatu. Sai kuma yana kula da iyayensa, don na san zai kula da ni.
Salamu alaikum. Mama, ga maganin na samu. Mama, wallahi na je ina ta neman mutane su bani rancen kuɗi ko kuma su siya min maganin, kowa ya ƙi. Sai na je shagon wani mutumi na samu ya ba haɗa min maganin, amma ban bashi kuɗi ba, na an su na gudu.
Zai yi ka maida shi, in ya ce ya baka, ka kawo mai kuɗin daga baya da bambanci.
Kai ne Habib?
Eh, ni ne Habib.
Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan ke gabatar muku da sabon shirin su mai suna Kurman So.
Ke ba ma ke kaɗai ba, har iyayenki za su huta domin daga ganinki 'yar mutsiyata ce.
Ni na fi ƙarfinka da kai da dukiyar da ubanka ya tara maka.
Kurman So.
Kai, Salisu, wai ina za ka kai ni ne? Tun ɗazu sai tafiya kake da ni. Mun kasa zuwa inda za mu je. Nama fa kawai na ce maka ina buƙata.
Abokina, ka kwantar da hankalinka, ba dai nama ka ce kana buƙata ba? Yau zan kai ka inda za ka samu naman da zai gamsar da kai fiye da naman da ka saba ci a kowace rana.
Salisu kenan, a yi dai mu gani.
Kana musu ko? Haka ne ma na Musa a wata rana, amma dai gahi nan ma mun ƙaraso wajen. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barkanku da zuwa da Nefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan. Da me kuke buƙatar mu taimaka muku? Ina so ka faɗa min da me da me kuke da? Muna da kaji na musamman domin tarbar baƙuwar amarya zuwa ɗakin aurenka. Haka kuma muna da kifi na musamman, wato tarwaɗa, domin samun gamsuwarku. Ga naman rago haɗi da nama mai kuli-kuli, wato tsire. A kusa da su ga gizet. Haka kuma ga kaji half half da muka tanada domin masu ƙananan ƙarfi. Kai, duk a ɗan ƙaramin wannan wajen?
Ai ba su tsaya a nan kaɗai ba, suna da ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su iya tura su zuwa taron birthday ɗinka ko suna ko kuma biki ko kuma wani shagali naka da ka shirya domin nishaɗantar da 'yan uwa da abokan arziki. Kai dai ka garzayo zuwa Junefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan.
Haba ɗan uwa, me tabbacinka akan wannan abubuwa da kake ta faɗa? Tabbacin shi ɗaya ne, don haka ga wannan ka ɗanɗana don ka tabbatar kai ma da kanka. Shikenan, bismillahir rahmanir rahim. Wai shin da Allah in tambaye ka, wai shin kaza ce ka bani ko tsiren ne ka bani?
Ya kake santitin yanzu? Ai wannan tsiren ne, ba a ma zo daga kazar ba.
Kai, ka ce min wani naman sai Jamila su ya da Allah in tuna min sunan wajen nan naku.
Kawai ka ce Junefa Suya da ke opposite ɗin masallacin Juma'a Sabo Ibadan, ko kuma ka neme mu a wannan lambar wayar.
Naman da daɗi ƙwarai, ga ɗanɗanon ya fito. Junaifa Suya mu ne muku jinjina 'yan uwa.
Gaskiya ne, wani aikin sai Junefa Suya, saboda ƙwarewa wajen tarbar kwastomominsu haɗi da tsaftace wajen aikinsu. Junefa Suya, gatan al'umma.
Naman da daɗi ƙwarai, ga ɗanɗanon ya fito. Junaifa Suya mu ne muku jinjina 'yan uwa. Bismillah Allah ka taimaki lamarinmu, roƙo nake yi ka ɗaukaka kamfaninmu. Jama'a da dama su gano ba kamar mu, Allahu sarki ka amsa, rabbi nai godiya. A Ki faɗa min ki cire rayuwa ta a kunci.
Wa alaikum salam. Baba, barka da shigo. Wallahi baba.
Gaskiya ina jin daɗin muhimmancin da kake ba karatu gaskiya.
Baba, dole ya zama a mai da hankali kan karatu.
Gaskiya ina jin daɗi, zuciyata tana farin ciki sosai. Na gode.
In Allah ya yarda baba, zan yi iya ƙoƙari na akan
In dai ka dage da haka, to ni ka gama faranta min komai a duniya.
Kar ka damu baba, in Allah ya yarda zan yi iya ƙoƙari na ɓangaren.
Allah ya maka albarka.
Amin, amin baba.
Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Ina babu taku kuwa?
Wallahi tana nan a ciki a kwance, ta so ta ne?
A'a, sai ni ban ɗaki zan shiga.
To shi kenan baba. Yawwa baba, na manta ko in faɗa ma. Lokacin biyan kuɗin makaranta ya yi, ɗazu kuma na biyo in faɗa ma sai na ga kuna sallah, shi sa ban sanar da kai ba.
To, Habibu, Allah dai ya sauwaƙa.
Amin, amin baba.
Ba dai ba a rasa yadda za a yi, Allah ya so ko da zuwa gobe ne ko bashi ne in samu in ci in biya maka makarantar nan, saboda ina son kai karatu sosai. Ko wajen Malam Tanko in je in samu a insha Allah ba a rasa yadda za a yi.
Shi kenan baba, amma dai dan Allah kar ka sa cin bashin nan da yawa akan karatun ka
To Habib, ban da shi kuma ina buƙatar kai karatu, ba dole in abin nan ba.
Shi kenan baba, za mu ta addu'a Allah zai yi mana. Kenan baba, fito lafiya.
A baba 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 ne, ya ake cikin ya garin, ya kowa da kowa?
To me labari ne?
A wani kake kake, akwai wani labari da nake son na ɗan shaƙa ma na gurin ka Bala. Bala dai ɗaya na bayan layi shine ya ga barewar ka wai yana so, wai tana burge shi. Ka kuma ma'anar an burge mutum ana so ne.
Me?
Eh.
Ummi?
Eh, Ummi fa.
Ummi ta?
Oh, haka Ummi ya nuna Ummi yana so.
Gaskiya wannan ya ebo ruwan dafa kansa.
Amma yanzu ya ce min kasuwa ya yi.
Eh?
Ya ce min kasuwa ya yi.
Maza maza mu je mu ci mai.
Ya yi kyau. A baba, sai ina haka?
Allah, zan je in fita ni, zan je in ga wata yayyana ta
Ai ya kamata a ce ka raka mu wani dan aiki.
Wani aiki ne?
Za mu je mu dan hukunta wani yaro.
A mu je mana, ba wahala.
Mu zuba ta kawai.
Baba.
Mu zuba ta kawai baba.
Ina ji.
Ina su Goje ne?
Kai Allah, ni ma na bar sun fita wani aiki ne fa.
SA ba.
Kai Allah, mu je kawai a mai aiki.
A je kawai a zuba ta kawai.
Mu je.
Kawai mu je kawai.
Ba wani.
Assalamu alaikum. Ah, abokina.
Kamar kowa.
Ya aka yi?
Lafiya lau wallahi.
Ya labari? Na duba majalisa ban ganka ba, nace bari na yi ta gida.
Wallahi yau ban zauna a majalisar nan ba. Kwana biyu wallahi na ɗan shiga wani rufi ne, kaina ya kulle wallahi.
Me yake faruwa ne?
Wallahi Allah yana gaya ma, ina wata yarinya ta nan bayan layin Husna. Wacce take bini bini makaranta, kowane lokaci ya ganta a makaranta.
Ai islamiyya ne.
Ita. Wallahi yarinyar nan yana gaya ma na ina son ta.
Ai islamiyya nan yarinyar da kuka haɗu da ita a makaranta ma ya aka ƙare, balantana wannan ai.
Wallahi ni ma na ji a jikina, amma ai kana ganin ai kamar ba wata matsala in na je wurin yarinyar.
To amma gaskiya ka san islamiyya nan akwai taurin kai abokina. Kuma ni na san halinka. Ba yarinyar da za ka ɗaga wa ƙafa, na san waye. Amma islamiyya nan suna da taurin kai abokina. Na san dai ba yarinyar da za ka je ta ce a'a. Na san hannunka.
Na sani ai, ka san kai ka manta abin da na ma yarinyar nan Saddiqa. Kawai gidansu na je kawai ta mun da yawa, amma ai ka manta rashin mutuncin da na
Na gane Sadiqa ta wajen ka.
Ka gane.
Gaskiya abin da kawai Sadiqa kai na ya kulle. Kawai kyan abin nan kawai a tandi, amma kai mata wannan rashin.
Ai duka makarantar nan ana labarin wannan.
Kai ai abin da su ba yanda kuke da Sadiqa a ce kai mata wannan abu. Ni kai na ba kai na dame ka akan magana ba. Amma yarinyar nan dai ina mai tabbatar ma sai an sai zama na za a kanta, amma ka daina damu. Ni ban san ina ganin ka a cikin damuwa.
Na gaya ma ni kaina na yadda da kai.
Majalisa tun da na ji aka ce wai baka zo ba yau two out, na ce to akwai matsala. Saboda haka ka daina damuwa da Allah aboki. Na daina fito sa faɗan masu can faran sun yana nan ba. Kuma ni na ji ka shiru. Sa kawai na leƙo in zo ma wannan.
Ba damuwa. Ai yanzu haka jikina ya ɗan yi ƙarfi daga
Allah ya wani kuɗin wa, astaghfirullah. Na san ba yare da zaka je ta ce a'a. Saboda haka da Allah ka cire shi, amma ina expecting ɗinka dan Allah.
Ba damuwa insha Allah. Za ka wuce? Ba damuwa, sai na fito zan kira ka waya in na fito.
Daina magana.
Yawwa.
A baba, sannu da fitowa.
Daga ina haka?
Wallahi baba, daga masallaci nake.
An yi sallah ko?
Eh wallahi baba, na yi sallah.
To shi kenan, masha Allahu. Habibu, kaga har yanzu ban samu kuɗin nan na makaranta ba.
To.
Amma ina nan dai ina duddubawa. Wajen ka je gurin Malam Ahmad.
Na'am baba.
Ka gaya mai cewa ni na turo ka. Zai baka waɗannan kuɗin.
To baba.
Amma Habibu, don Allah ka riƙe kuɗin nan da kyau.
In Allah ya yarda baba.
Sabida kaga kuɗin nan ba nawa ba ne. Kaga ban da shi, ba ka da shi. Kuma ina buƙatar ka yi karatu. Don Allah Habibu, ka mai da hankali.
Ba matsala baba.
Ka mai da hankali gwargwado. Ka riƙe kuɗin nan. Kar ka je fa gurin shashancinka. Na san irin shashancin ka je ka da kuɗin nan.
Zan kula baba in Allah ya yarda.
To ka kula. To ni zan wuce kasuwa.
A dawo lafiya baba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum Na'am.
Malama Husna. Daga ina haka?
Wallahi daga makaranta nake za ni gida.
Gaskiya Husna, wallahi kina wuce ta nan layin kullum. Wallahi akwai abin da nake so in gaya miki dama. Ina tsakani da Allah ina son ki, kuma cikin raina wallahi nake son ki.
Kana so na?
Kulman so ne ya kama min zuciya ta da sauri ya zanna faɗa wa masoyi komai na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun al'ummar ƙasa Najeriya. Yau kuna tare da Nasiha Film Production Saba Ibadan tare da sabuwar hanyar su ta tallata muku kasuwancinku a ƙasa baki ɗaya. Kai ba mu tsaya a nan kaɗai ba, ina ma'aurata ko kuma masu son waƙoƙin suna ko kuma na birthday ɗin 'ya'yansu. Haka kuma ba mu bar 'yan siyasa a baya ba domin tallata ɗan siyasa ko kuma waƙoƙi na sarauta. Ku zo Nasiha Film Production Saba Ibadan. Haka kuma kuna iya ɗaukar ɗan wasan Nasiha Film Production domin nishaɗantar da ku a wajen taron bikinku ko suna. Ga masu buƙatar kayan DJ, ku zo Nasiha Film Production Saba Ibadan. Ina mata da maza masu ƙananan kasuwanci, Na cikin gida, ku zo Nasiha Film Production domin tallata kasuwancinku. Ina masu sanyin bidiyon waƙoƙinsu ko na komedi ko taron biki, ku zo Nasiha Film Production Saba Ibadan. Domin neman ƙarin bayani, ku nema mu a lambar waya kamar haka: 09033191904. Sannan ku sani, Nasiha ta ku ce, mu mata mu ce, sai mun gan ku.
Mu ne 'yan Nasiha Film Production na garin Sabo Ibadan, duka mu muna yin murna, gashi nan mun yi harama a bikin ango amarya, ango amarya.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku, a sha kallo lafiya.